ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da kan baku dama domin aiko da tambayoyinku kan al'amuran da suka shige muku duhu cikin al'amuran da suka shafi addini da rayuwa. Kuma na aiko da waɗannan tambayoyi ne dai ta kan lambobin waya na 08055544413 da kuma 07036041455, sai kuma 07017786442. Haka zalika dai kuna iya aiko da sakonnin tambayoyin naku ta kan adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To kamar kowane lokaci, a yau ma ga mu tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda kuma shine zai amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akramakallah, barka da zuwa.
Yawa, assalamu alaikum.
To da yake mun shiga cikin kwanaki masu albarka na wato kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, kuma muna amsa tambayoyi ne waɗanda suka shafi batun layya da kuma sallar Idi kamar yadda muka fara a shirinmu da ya gabata. To yau ma malam za mu ɗora cikin irin waɗannan tambayoyi insha Allah, inda za mu ɗauki tambaya ta farko da ta zo daga Kamilu Garba Limanci, wanda ke cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta ita ce, tsakanin shanu da raƙuma da kuma tumakai, wanne ya fi lada idan an yi layya da shi, kuma wani lokaci ya dace mutum ya yanka abin layyarsa? Daga Kamilu Garba Limanci.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa masu sauraron mu, masu kallon mu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malamai sun yi bayani akan menene yafi layya wa menene yafi falala cikin dabbobin layya. Da mun sani cewa dabbobin da aka yadda a yi layya da su su ne a bahimatul an'am, saboda su Allah subhanahu wata'ala ya ambata a cikin littafinsa, inda yake cewa liyadhkuru wa yadhkuru ismallahi ala fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Haka bahimatul an'am su ne waɗannan nau'ukan dabbobi da Allah subhanahu wata'ala ya faɗe su a cikin suratul an'am, thamaniyata azwaj. Akwai raƙumi da raƙuma, ko raƙumi da abin nan taguwa, ko kuma sa ko saniya, ko kuma abin nan rago ko tinkiya, ko kuma akuya, ko kuma bunsuru. Waɗannan su ne dabbobin ni'ima guda takwas wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata, da su kuma ake yin layya. To malamai sun yi saɓani dangane da wanne ne ya fi lada. An fi son a yi da wanda ya fi tsoka, ko an fi son a yi da wanda ya fi tsada, ko a tsakanin manyan dabbobi da ƙanana waɗanne ne suka fi lada? Wasu daga cikin malamai sun tafi akan fifita manyan dabbobi akan ƙanana, saboda haka suna ganin kai layya da raƙumi ya fi lada sama da kai layya da saniya, kai layya da saniya ko sa ya fi lada sama da kai da ƙaramar dabba, rago ko tinkiya ko akuya ko ɗan akuya. Suka ce saboda abin da ake buƙata shine ciyar da miskini. Ciyar da miskini kuma zai fi samuwa idan aka samu dabbar da tafi nama. To za a fi samun isasshen abin da za a ba wa mabukaci. Fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir. To tunda akwai ciyar da mai buƙata matalauci, kaga ya kamata a samar da a yi layyar da abin da ya fi abin nan. Kuma sannan babbar dabba za ta fi tsada sama da ƙaramar dabba. Suka ce gashi Abu Zar ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce ayyur riqabi afdal?
Wane bawa ne 'yan tashi ko wace baiwa ce 'yan tata ya fi falala a gurin Allah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi aghlaha thamanan wa anfasuha inda ahliha, aghlaha thamanan wa anfasuha inda ahliha, wacce tafi tsada kuma tafi wato daraja a gurin masu ita. Suka ci to kaga ba za a haɗa kuɗin manyan dabbobi irin su raƙuma da shanu da kuɗin ƙananan dabbobi ba. Ce saboda haka in har bai wadda tafi tsada ko bawan da ya fi tsada yan tashi ya fi falala, kaga kenan in aka tashi yanka dabba, dabbar da aka fi samun wato aka fi tafi tsada ya kamata tafi falala. To sannan suka ce ga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake maganar wanda ya je sallar Juma'a, yake cewa wanda ya fita, man raha fi sa'ati al-ula fa ka'annama qarraba badana, wa man raha fi sa'ati ath-thaniya fa ka'annama qarraba baqara, wa man raha fi as-sa'a ath-thalitha fa ka'annama qarraba dha'nan. Ce Annabi ya ce wanda ya fita a sa'a ta farko ya je Juma'a, wato yayi sammako ya fita da wuri-wuri ya je a sa'ar farko, Annabi ya ce to kamar ya kusanci Allah ne ta hanyar yanka raƙumi ko raƙuma. Ce wanda kuma ya je a sa'a ta biyu kamar ya kusanci Allah ne ta hanyar yanka saniya. Wanda kuma ya je a sa'a ta uku kamar ya kusanci Allah ne ta hanyar yanka ƙaramar dabba, wato rago ko tinkiya. Suka ce to kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi fifita masu zuwa sallar Juma'a, da aka ambaci wanda ya fi kowa zuwa da wuri, sai aka ce kamar ya kusanci Allah ne da raƙumi. Wanda ya bi masa baya aka ce kamar ya kusanci Allah ne da saniya. Sannan na uku sai aka ce kamar ya kusanci Allah da ƙaramar wato dabba. Ce to kaga wannan yana nuna fifikon wanda ya kusanci Allah da babbar dabba kamar raƙumi, sannan sa, sannan kuma a ƙananan dabbobi. To wannan shine ra'ayin wasu daga cikin malamai. Amma wasu daga cikin malamai suna ganin a Allah subhanahu wata'ala a cikin lamarin ba wai yana duba girman dabba bane, ko yana duba daɗin abin nan, daɗin naman ta kawai ba. A'a, ana duba abinda wato yake cikin zuciya ne. Da haka girma na dabba ko rashin girmanta ba shi zai ta tasiri ba. Allah ta lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Don haka kada a kalli abin ta yawan nama a fifita mai yawan nama, ko kada a kalli abin ta yawan tsada a fifita wacce tafi tsada. A duba fa cewa abin ibada ce, tunda ibada ce to wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kamata tafi ita ce tafi falala. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ikon da zai yi layya da raƙuma, yana da ikon da zai yi layya da shanu, amma ya zaɓi ya layya da raguna. Saboda haka ba a taɓa samun Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata shekara daga cikin shekarun da ya yi ba ya yi layya ba hadaya ba, ya yi layya da raƙumi ko ya yi layya da sa. Suka ce wannan ya nuna fifikon raguna. Don haka tun da har Allah ya zaɓa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan, to ya kamata ya samu fifiko. Suka ce wancan hadisi na maganar Juma'a bai zo a siyaƙin, wato ba a kawo shi a lokacin da ake maganar fifikon dabbar layya ba ne. Don haka ba zai zama nassi ne a mahallin niza ba. An kawo shi ne don a kusantowa da mutum ladan aikinsa ne. To sai aka yi masa misalin da zai fi ganewa da wuri, saboda zai fi ganin wanda ya ba da raƙumi, ya yi sadaka da raƙumi, ya yi sadaka da wani abu wanda yake mai tsada, zai ɗara wanda ya yi sadaka da wani abin da bai kai wannan ba, kamar sa, ko kuma wanda ya da sa ya ɗara wanda ya yi da ƙaramar dabba. Suka ce wannan shine kawai kwatancen da ake so a yi. Amma a batun layya da aka zo sai aka Allah subhanahu wata'ala sai nuna ma Annabin sallallahu alaihi wasallam cewa yayi da raguna, ya kuma yi ta yi da raguna har ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka wannan shi za a fi dubawa. Wasu malamai suna ganin a duba inda bukata take, idan har ana buƙatar taimakawa, wato shi wanda zai yi layya din, a inda zai yi layya din talakawa duk sun baibaye shi, kuma yana da damar ya yanka raƙumi da sa don ya taimake su. To anan kada a ce kawai yanka rago shi kenan, a ce da shi ya yanka raƙumi ko ya yanka san saboda talakawan su samu abin da ake bukata, shi a haƙƙinsa zai fi yafi zama falala.
Wasu kuma suna ganin a'a, maimakon a ce da shi ya yanka raƙumi ko ya yanka sa saboda ya ba talakawa, ya yanka rago, kuɗin da yake so ya taimaka talaka da shi ya ba su su a naira ko ya ba su su a dala ko ya ba su a tsabar kuɗin su, sai sun fi musu amfani sama da yanka dabba ya ba su su a nama. Don haka suna ganin dai a barta a ƙaramar dabba ita ce tafi falala. Wannan kuma ba yana nuna cewa kada a yanka babbar dabba ba, saboda suna cikin dabbobin da aka ce a yi layya da su.
To sai saƙon da ya zo daga Ali Ubalile yake cewa, malam, kabarorin da ake yi kwanaki 3 bayan sallah, wanne mutum zai fara, azkar ɗin yau da kullum na bayan farilla ko kuma kabar?
Daman zai fara azkar ne in an tashi yi, in a bayan sallan ne zai fara yin azkar waɗanda ake yi bayan sallah. Kana sallama, astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sannan yayi tasbihai da ake yi guda 33 uku har zuwa ƙarshe. To sannan in ya gama sai kuma ya zo da waɗannan takbirat ɗin, ba wai takbirat ɗin zai fara ba. Sannan kuma abin da ya kamata mu yi tambihi a kansa shine su waɗannan takbirat fa ba wai an ƙayyade su ne da bayan salloli ba, kamar yadda wasu suka ɗauka cewa sai a bayan sallah ake yi. Allah subhanahu wata'ala ce thumma litukmilu walitukmilu iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum walitukmilu idda, kuma dan ku kammala adadin kwanakin azumin Ramadan, su ce walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Wannan a Ramadan akwai kabarbari da ake yi saboda to haka nan shi ma na bayan na sallar abin nan Allah ya yi wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, ko ambaci Allah a cikin kwanaki ƙididdigaggu, a cikin ayyam din, a cikin yinin, ba wai a kawai bayan sallah ba, a cikin yinin gaba ɗaya. Shi yasa aka rawaito Abdullahi dan Umar ya kasance yana ambatan Allah a cikin waɗannan kwanaki ayyamut tashrik, yana ambatan Allah a bayan abin nan khalfas salawat, bayan salloli, wa fi fustatihi wa ala firashi wa fi jawfi baiti. Yana yin sa lokacin da yake abin nan yake ya gama sallah, da lokacin da yake kan shimfiɗarsa, da lokacin da yake cikin tantinsa, kowane lokaci. Saboda haka ba abu ne da aka ƙayyade shi da bayan salloli ba, kamar yadda wasu suka fahimta a kwanakin ayyamut tashrik, wato kwana na 11, 12, 13 ana yi ne kawai, abin kwana na 11, 12, 13 ana yi ne kawai a bayan abin nan, ba haka ba ne. Ana yi ne a duka yinin, a duk sanda ya sawwaka, sawa'un a bayan sallar ne ya sawwaka, a bayan kowane lokaci zaka iya ambatan Allah din a ciki.
To sai Abubakar Musa Umar yake cewa, malam, idan mutum ya yi layya ya ce saboda yara ya yi, zai samu lada ko kuwa ba zai samu ba? Ko malam, mutum zai iya yi wa marayu layya da niyyar ladan Allah ya basu, ba kawai su ci naman ba?
To abinda na sani galibi duk wanda zai yi layya in dai musulmi ne yana sa Allah a ciki, wato zai yi ne saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya shar'anta masa wannan abun. Hikimar da take ƙarƙashin wannan kuma ita ma zai nufe ta, yayi dan ya ci, ya ciyar, ya ciyar da iyalansa, ya ciyar da maƙotansa. Wannan niyyar tashi ba ta ɓata masa aiki dan yayi dan Allah, sannan kuma a ci naman da yake ciki. Ai Allah subhanahu wataala shi ya ce fakulu minha wa atimul ba'is al faqir, ku ci ko abin nan ku ciyar da wasu. Lokacin shekarar farko da aka yi layya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wanda ya aje nama, kowa ya rabar da naman sa kakaf, saboda a shekara ana da buƙata. Shekara ta zo ta gaba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waccan shekarar na ci ku haka saboda buƙata, amma wannan shekara akwai wadata, don haka fakulu wa at'imu wa dakhiru, ku ci, ku ciyar kuma ku yi ajiya. Saboda haka mutum na iya kasala abin ɗinsa uku, ya ciyar, ya ci, ya kuma ajiye wani nan gaba in ya buƙata. Saboda haka dan mutum ya yi da niyyar Allah subhanahu wataala ya bashi lada kuma yayansa su ci nama, wannan baya zama laifi. Sai dai kawai kada ya riƙa nuna wa mutane shi fa saboda yaran nan ne, in ya da baya da yara ma shi ba zai yi layya ba. Wannan kuma kaga ya fito da manufarsa fili. Amma dan kawai mutum an ji ya ce ya yi layya saboda 'ya'yansa kar su je suna bin makota, kada a ɗauka babu niyya mai kyau a cikin layyarsa. Mu kyautata masa zaton cewa ya yi layyarsa dan Allah kuma yana so ya cimma wannan hikima ta ya ga cewa ya wadata mutanen gidansa da iyalansa kuma ya taimaka wa waɗanda suke maƙotansa.
Sai gabar tambayar
Batun da ya ce zai iya yi wa marayu layya da niyyar ladan Allah ya basu.
Idan ka sayi dabba ka ba wa mutum ya yi layya, kana iya yin haka. Kana iya sayin dabba ka ba wa mutum layya ya yi, ko ka yi layyar ragon layyarka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ka ce Allahumma taqabbal hadha minni wa ahli baiti wa ummati Muhammadin wa min ummati Muhammadin. Kana iya faɗar haka. Ta haka marayun sun shiga ciki. Allah zai ba su lada gwargwadon yadda ka samu kai ma a cikin wannan layyar taka. Saboda ka ba buƙatar sai ka ware ragon ka ce gashi wannan ka saye shi saboda marayu. A ragon da zaka yanka ko ragunan da zaka yanka sai ka ambaci wannan kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Idan kuma wani mutum ne kaga zaka bashi, kamar wani gida ne ta fakirai ka sa ɗauki rago ka basu, to ka taimaka musu, Ubangiji subhanahu wataala zai baka lada akan wannan aiki da kai.
To sai Sulaiman Abdullahi Hotoro yake cewa malami, hukuncin wanda ya layya amma bai raba naman ga makwabtansa ba sai iya gidansa kawai?
Ba haka aka fi so ba. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya ambata cewa ya fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir ko fakulu minha wa at'imul qani wal mu'tar. A cikin Alqur'ani da aka yi maganar dayya aka ce ku ci kuma ku ciyar da mabukata. Annabi ya ce kulu wa at'imu wa dakhiru, ku ci ku ciyar. Saboda buƙata akwai buƙatar ka taimakawa waɗanda suke kusa da kai, alal aƙalla maƙotanka, alal aƙalla 'yan uwanka, alal aƙalla abokanka wanda ka sani. Akwai buƙatar ka ware wani ɓangare na naman da ka yanka ka ce a kowa a ɗan fincina a bashi don shi ma ya yi murna, ya ji daɗi, ya san cewa wannan ranar idi ce, ranar sallah ce, rana ce da take ƙara kusanto da zukatan musulmi ga junansu. Amma ka yanka tare da kusa da kai akwai fakirai waɗanda ba su da ikon yankawa, su ji kawai ƙanshin nama, suyan nama yana tashi a gidanka ba tare da ka aika musu ko tsoka ɗaya ba, babu shakka wannan baya daga cikin insaniya, baya daga cikin koyarwar da musulunci ya. Ba za a ce wai layyarka ta ɓaci ba, ba ce sharaɗin layyar sai ka bayar ba, amma kuma yana daga cikin hikima da ta sa aka ce a yi layyar, Allah ya ambaci ka ciyar da wani, wa at'imul ba'is al faqir. Shi da ya ce ka yanka zai baka lada, kuma shi ne ya ce ka ba wa maƙotanka. To kaga bai kamata ka yanka ka cinye kai kaɗai ba.
To sai tambayi wasu guda biyu da suka zo masu kama da juna. Tambaya ta farko daga Ibrahim Kano yake cewa malam, mutum ne ba shi da iyali yana kuma da ikon yin layya, shin zai iya yi? Sai Abdulmalik Ali Fallati yake cewa malam, wanda ba shi da aure zai iya yin layya?
Ita layya ba ce aka sai kana da iyali ba, ba wai sharaɗin layya sai mai iyali ba ko sharaɗin layya sai mai aure ba. Duk wanda yake da ikon yayi layya yana iya yin layya, sawa'un yana da aure baya da aure, sawa'un a garinsa yake ko ba a garinsa yake ba, inda yana da ikon yayi layya, in yayi layya yana da ladan wanda yayi layya. Saboda haka ko da baka da aure, ko da baka kana da aure amma baka da 'ya'ya ko baka da iyali, ko a garin da kake baka da kowa amma kana da damar da zaka yi layya, to kana iya kai layya.
To sai Abul Nas wato yake cewa malam, idan mutum ya manta ya yanke farcensa, ya layyarsa za ta kasance?
Layyarsa tana nan ta yi. Yanke farcen ladubba ne da ake kula da su a cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja, cewa duk wanda ya yi niyyar ya yi layya, yake da niyyar yin layya, to kada ya taɓa wani abu na gashin kansa ko kada ya taɓa abu na akaifarsa har sai ya yanka dabban layyarsa. Kuma wannan ya shafi wanda shi zai yi layya a karan kansa, ba waɗanda zai yi tarayya da su a layyarsa ba. Wato da a ce mutum zai yanka abin layyarsa kuma zai yi a madadin kansa da kuma iyalansa, to su iyalan ba za a lazumta musu cewa kar su yi aske gashin kansu ba, kar su taɓa gashin kansu ko kar su taɓa kaifarsu ba. Wannan ba ta shafe su ba su. Shi dai mai ragon layyar shi ta shafa, ko da kuwa in ya tashi yankawar zai shigo da su a cikin niyyarsa. To dan mutum ya manta ya yanke, wannan ba zai koda da gangan yanke ba cewa layyarsa ba ta yi ba, layyarsa ta yi, amma ya saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko hanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na cewa kai ya yanke. Amma ba mu cewa layyarsa ta ɓaci, sai dai mu ce nan ya yi wani laifi na abin da aka ce kai yayi. Wasu sun tafi akan makaruhi ne yin haka, wasu sun tafi akan haramci, tunda Annabi ya ce fala ya musanna min sha'rihi wala min bishratihi shay'an, kai ya shafi wani abu, kai ya taba wani abu daga cikin gashin kansa ko kuma Fatar jikinsa. Saboda haka kaga in yayi haka saba wa Umar na hani yayi, wasu suka ce yayi haram, wasu suka ce ya aikata makaruhi. Amma nan ba wai zai lalata masa layya bane wannan idan da gangan ma yayi. To ina kuma ga abin da mutum yayi shi bisa mantuwa. Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke wa wannan al'umma alhakin mantuwa ko abin da aka tilasta ta ko abin da ta yi bisa kuskure. Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa, malam, lokacin da aka tayar da sallar Idi a kabbara farko ana ɗaga hannu, to shin sauran ma sai an ɗaga?
Akwai saɓani na malamai. Wasu suna ganin kabbara farko ita kawai za a ɗaga hannu, saboda ba a samu wani hadisi sarihi wato ƙarara da ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaga hannu a sauran kabarbarin ba. Wasu kuma suna ganin za a ɗaga hannu a duka kabarbarin, saboda an samu wasu athar ko kuma wasu ruwayoyi daga sahabbai. Wasu daga cikin sahabbai suna yi, kamar Abdullahi dan Umar, a kasance yana ɗaga hannayensa a kowace kabara. Kuma ana ganin Abdullahi dan Umar na mutum ne mai ƙoƙarin bin diddigin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da sunnarsa. Babu shakka suna ganin da a ce ba ya gani daga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ba. Haka abin yana da sauƙi ga wanda ya yi ko wanda bai yi ba, babu wani matsawa ko babu wani kunci a ciki. Idan mutum ya daga, to yana da cikin magabata cikin sahabbai wanda sun yi haka. Idan kuma mutum bai daga ba, wannan shi ma babu wani abu da ya fito karara na sunna wanda za a ce ya saba masa.
To sai Suleiman Gambo Idris yake cewa, malam, ya hukuncin layya da sa na gidan gona wanda bai kai shekara 2 ba, amma kuma ya fi wasu 'yan shekara 2n girma saboda na gidan gona ne?
Shekaru aka faɗa a cikin ƙa'idar yin layya, ba wai girman jiki ba. So a cikin abin da aka faɗa, shanu dole su cika shekara 5, abin na afuwan, raƙuma dole su cika shekara 5, shanu shekara 2, rago dole cika shekara 1, abin nan afuwan, rago dole ya cika shekara 1, abin nan kuma ɗan taure ya zama wata 6. So kaga ashe in akwai, in haka ake buƙata, to kaga ba wai magana za a yi na girman jikinsa ba, ba magana da girman jikinsa ake ba, magana shekarunsa ake. Ko da kuwa ya yi girman raƙumi amma shekarunsa ba su kai 2 ba, to ba za ka yi layya da shi ba.
To sai wannan shi kuma yake cewa, dan Allah, me falalar azumin ranar Idi?
Ranar Idi ba a azumi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya yi azumi a ranar Idi. Wataƙila abin da ya kira azumi shine an ce a kame baki a sallar layya. Idan mutum ya zo fita sallar layya, kai ya ci wani abu sai ya je ya dawo ya ci daga abin da zai yanka. Shi ne ya kira azumi. Amma shi azumi yana farawa ne daga huɗu alfijir ya ƙare daga faɗuwar rana. Shi ake kira azumi. Ka kame bakinka daga ci da sha da sha'awa tun daga hudowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, shi ake cewa azumi. Amma wannan ɗan takaitaccen kame baki daga lokacin da zaka bar gidanka har zuwa ka dawo, wannan ba a ce masa azumi. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance yana yin haka a sallar buɗe baki. Ya kasance yakan fara cin dabino wutiri kafin ya fita sallah, don a tabbatar da cewa yau fa ranar ba azumi ba ce, ranar ci ne. Waccan kuma sallah ce da daman a cikin ciye-ciyen ake. Saboda haka sai aka ce ka kame bakinka har ka da don ka fara ci daga abin da shi yasa a waccan sallah ta azumi ake jinkirta sallar, ake dan ba da tazara bayan hudowar rana da ɗagawarta, ake ba da tazara saboda fitar da zakkar fidda kai, a samu isasshen lokaci ga wanda ba su fitar ba. Ita kuma wannan ake so a gaggauta, da zarar rana ta ɗaga to ana so a yi ta saboda mutane su koma gida su saka wani abu a cikinsu. Wannan ga wanda yake da abin da zai yi layyan na yana da layyar tashi, amma da baya da layya shi kaga ai ba wani dalilin ma kame bakin nashi. In ma ya kame, in ma bai kame ba, ba ya da nashi da zai zo ya ci a gida. Haka shi ba shi ta shafa ba, kuma ba sunan shi azumi ba. Don haka ba a azumi ranar Idi.
To sai tambaya ta gaba take cewa, malam, ya halatta mutum ya ranci kuɗi ya yi layya? Daga Awal Hassan Faki Abu Abdullah.
Idan yana da ikon biya. Layyar na farko ba wajibi ba ce, ya kamata a fahimci wannan.
Ba wajibi ba ce, sawa'un ga wanda yake da hali da wanda ba shi da hali, ba wajibi ba ce. Abubakar da Umar sukan bar layya su ƙinta. Abu Mas'ud al-Ansari yake cewa nakan bar layya in ƙi da gangan duk da ina da dukiyar da zan yi layya, saboda kada maƙotana su ɗauka wajibi ne sai na yi. Haka athar na sahabbai da aka samu suna nuna rashin zaman layya wajibi, duk da cewa an samu waɗanda suka wajabta ta cikin malamai kamar Abu Hanifa yana wajabta ta, amma dai magana mafi inganci layya sunna ce ga wanda yana da lada, ga wanda bai yi ba ba shi da zunubi, ba shi da alhaki a gurin Ubangiji. To abinda bai zama wajibi ba a kanka ba zai zama kuma wato dalili har da za sa ka je ka ce bashi ba. Bashi wani abu ne mai nauyi da ba a so mutum ya ci bashi sai idan ya zama larura ba yadda zai yi. Nan kuma babu wata larurar a ciki. Idan mutum a nan za mu kasa masu cin bashin su yi layya gida biyu. Idan mutum yana jin yana da ikon biya, kamar mutum ne yana aiki ana bashi albashi, sai dai watan bai cika ba, yanzu ne farko farkon wata kuma gashi lokacin layya yayi, ya san za a biya shi albashinsa da zarar wata yayi, sai ya karɓi bashi don ya sayi abin layya, da zarar wata ya an biya shi ya biya. Kaga wannan yana jin akwai yiwuwar ya abin nan, ko akwai kuɗin da yake jira a kawo masa amma lokacin kawowar bai yi ba, ga kuma lokacin layya yayi. Kaga wannan dan ya ci bashi yayi layya duk da sauƙi, saboda akwai yiwuwar ya samu ya biya. Amma mutumin da kawai jiran tsammani yake, ba shi da wani gurin da yake da wani kuɗi a makale ko yake tunanin in lokacin ya za su zo, to wannan kada ya ɗora wa kansa cin bashi saboda ya layya, ba daidai ba ne, domin yana iya cin bashin kuma ya zo biyan ya gagara, kamar yadda Bahaushe ke cewa sallah ta tafi ta bar wawa da bashi. Zamana kuma an zo ana ta neman ka ka biya bashi, ka shiga cikin wani hali na kunci, hali na kakanikayi, abinda shari'a kuma ba ta son mutum ya jefa kansa da gangan a cikin irin wannan yanayi.
To sai mai tambaya na gaba shi kuma yake cewa malam, shin dole ne sai limamin da zai yi sallar idi ya karanta sabbe da kuma halataka, ko kuma zai iya canza kowace sura?
Sunna ce cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallar idi akan ji shi yakan karanta Qaf a raka'ar farko, a raka'a ta biyu ya karanta Iqtarabatis sa'a, ko kuma ya karanta Sabbih isma rabbikal a'la a raka'ar farko, raka'a ta biyu ya karanta Hal ata ka hadithul ghashiya. Wannan sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam da aka samu yana yin haka. Idan mutum yayi wannan a cikin sallar idinsa, liman yayi haka, to ya kwatanta wannan sunna ne, zai samu ladan wanda ya kwatanta sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba wai wajibi ba ne, mustahabbi ne. Idan mutum bai karanta su ba, ko dan saboda bai haddace ba, ko a'a yana ganin dai bara ya karanta wata sura daban, wannan ba laifi yayi ba, kuma sallar su tana nan. Sai dai wanda zai yi waccan sunna babu shakka zai fi samun ladan kwatanta sunna saboda sama da shi wannan, amma dukkan su sallar idin su ta yi.
To sai Ishaq Hassan Kurfi yake cewa wani kwanaki ne ake kira ayyamun ma'lumat?
Al-ayyamul ma'lumat su ne kwanukan da muke ciki yanzu, na 10 ga Zulhijja, daga farkon kamawar Zulhijja har zuwa ranar sallah, har zuwa yawman nahar, su ne al-ayyamul ma'lumat. Al-ayyamul ma'dudat su kuma su ne daga kashe garin sallah, wato ranar 11, 12, 13, waɗannan su ne al-ayyamul ma'dudat wanda aka ambata a cikin suratul Baqara.
To sai shi kuma injiniya Nasir Isa yake cewa yana da tambayoyi guda biyu. Tambayarsa ta farko yana son ƙarin bayani kan falalar azumin Arfa. Sai ta biyu kuma yake cewa mutum biyu ko uku za su iya haɗuwa su yanka dabba guda ɗaya da niyyar layya kuma dukkan su samu lada ɗaya. Shine tambayar nasa.
To tambayar farko, azumin Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda zo a cikin hadisin Abu Qatada wanda yana cikin Sahih Muslim, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da azumin Arfa, ya ce ina sa tsammanin ya kankare wa mutum laifinsa shekarar da ta gabata. Kaga mutumin da ya azumin Arfa yana samun ladan, wato yana tashi Ubangiji subhanahu wata'ala ya kankare masa azuminsa, ya kankare masa laifinsa. Dangane da Azum abin nan, me ya tambaye su ta gaba?
Tambayar su ta biyu, a haɗuwa mutum
Yawa, mutum ya haɗu, mutane biyu su haɗu su yi layya ko mutum uku. Kamar yadda na faɗa a ansoshin baya, wasu daga cikin malamai sun halatta wannan, amma ni na fi karkata zuwa ga cewa kowa ya sayi nashi tashi dabbar, saboda sun halatta wannan kiyasi ne suka yi akan hadaya. Hadisin da ya zo da batun layya wannan bai inganta ba. Hadisin da ya inganta shine batun hadaya. Hadaya ta sha bamban da layya ta fuskar sababinta da kuma hukuncinta, saboda haka ba za a yi kiyasin wannan da wannan ba. Sannan kuma layya ibada ce, ibada kuma taƙarrubi ake nema kawai a zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shigar da kiyasi a cikinta abu ne mai wahalar gaske, abu ne wanda yake akwai maganar malamai a kansa. Sannan inda za su yi din cewa ladan su ɗaya, wannan shi ma abin yana da wahala, saboda ladan yana ginuwa ne bisa ikhlasin kowa, bisa niyyar da kowa yake da ita a zuciyarsa. Za ku yi sallah ɗaya a bayan liman ɗaya a lokaci ɗaya, watakila ma a sahu ɗaya, dukkan kuna sahun gaba, amma a samu tazara tsakanin sallar wannan da wannan kamar tazara da take tsakanin sama da ƙasa, saboda wannan ya yi ikhlasi dan Allah yake da kyakkyawar zuciya yake, ya yi khushu'i, wannan kuma watakila ikhlasinsa da ɗan damuwa a cikinsa, saboda ladansa ya rubto ya ƙasa, wancan kuma ladansa ya koli. Saboda kasancewar an haɗu an yi ibada jinsi ɗaya iri ɗaya a lokaci ɗaya a tare baya yana nuna cewa duk an yi tarayya a daidai a lada daidai wa daida ba. Kowa Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba shi lada gwargwadon niyyarsa da gwargwadon ikhlasin da yake cikin zuciyarsa.
To sai Kamil Rabi'u Raram yake cewa, malam, shin da misalin ƙarfe nawa ya kamata mutum ya yanka abin layyarsa?
Ba ƙarfe nawa ba, ana yanka abin layya bayan an gama sallar idi. Saboda haka ba ƙarfe nawa ake dubawa ba. Magana mafi inganci shine bayan an gama sallar idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa farkon abin da mu za mu fara da shi a wannan ranar tamu shine mu yi sallah, sannan mu yanka abin layyanmu. Wanda ya yanka bayan an yi sallah to faqad tamma nusuk abin nan, faqad tamma nusukuhu asaba sunnatul muslimin. Wanda ya yanka bayan an sallah, wanda ya yanka kafin a yi sallah falahmun yuqaddimuhu li ahlihi. Wanda duk ya yanka kafin a yi sallah to ya dai gabatarwa da iyalansa nama ne. Kafin a yi sallar idi ya yanka layyarsa to ya gabatarwa da iyalansa nama ne. Wa man zabaha ba'da salati faqad tamma nusukuhu wa asaba sunnatal muslimin. Wanda kuma ya yanka bayan an yi sallah to wannan shine ya yankansa ya cika, sannan kuma ya dace da sunnar musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yanka kafin a yi sallah to ya canza wani yankan bayan wannan, domin wancan na farko nama ne kawai ya gabatarwa da iyalansa su ci. Wato yankan ba haramun ba ne, wato bai zama haramun ba, amma kuma ya zama dai nama ne, ba shi da bambanci da sauran yanka da ake a sauran lokuta, ba layyace ya yi ba. To sai yanka wani abu, wato wata dabbar in yana da ita bayan an sauko daga sallah. Saboda haka ana farawa ne daga karewar sallah. Akwai malikiya sai liman ya yanka, sai ba da zabhil imam. Amma wannan magana tana da ɗan rauni. Abinda dai ake kula da shi shine gama sallah, sawa'un liman ya yanka ko bai yanka ba, sawa'un yana da abin yankan ko ba da abin yankan. Shi yasa wani sai ya ce maka to idan liman baya da abin yankan wani ne zai bashi aran nashi, to zai baka ya bashi aran nasa, in ya bashi aro ya zama ba nashi ba. Wani ya ce maka to za a haɗu ne a saya masa, to in kun saya masa kun taimaka masa, har limamin ku ne shi zai ja ku sallar idi kuma ba shi da dabbar layya, to kaga dan kun saya kun taimake shi. To amma kuma da a ce duk an samu garin maruwata ne gaba ɗaya sun ki haɗa kai, kowa ya ƙi saya masa, kowa ya aje ragonsa a gida yana jiran liman ya gama sallah, to liman bai da rago, to ba a cewa shikenan a garin ba za su yi layya ba tun da dai liman bai da rago ba yanka na shi ba. So ba sharaɗi ba ne shi duk yawanci hadisai suna zuwa ne da batun sallah. Sallah annabi yake cewa man zabaha qabla salati ko man zabaha ba'da salati.
To sai Hamisu Fage yake cewa hukuncin mutumin da yana da halin yin layya amma ya ƙi, sai ya ce ai annabi ya yi masa.
Annabi ya yi ma kowanne daga cikin al'ummarsa, tunda ce wa min ummatil Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammad wa min ummati Muhammad. Cewa wa min ummati Muhammad Ya ƙunshi al'ummar da ta gabaci, wato da musulmin da suka riga wato komawa ga Allah kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, musulmin da aka kashe a yaƙe-yaƙe ko suka mutu a Makka kafin wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda suke da rai a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda su nan gaba har zuwa tashin kiyama, duk sun shiga ƙarƙashin wa min ummati Muhammad. Duk wanda yake ƙarƙashin ummati Muhammad ya shiga a ƙarƙashin wannan layya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan kamar yadda muka faɗa, ita layya ba wajibi bace, wadatar ka ba ta sa a ce dole kai layya ba. Mun ce Abubakar da Umar sukan bar layya. Abubakar da Umar, sai Abubakar ba ruwa yake da dukiyarsa ba, yakan ɗau dukiyarsa gaba ɗaya ma ya ce gashi ya ba danƙa ta a yi aikin Allah da ita. Sai na Umar ba ruwa yake da dukiyarsa ba, yakan raba dukiyarsa biyu ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama rabi ya ce gashi a yi aikin Allah da shi. To amma sukan bar layya saboda kada mutane su fahimci kamar tilas ce. Abu Mas'ud al-Ansari yakan ce nakan bar layya, kamar yake cikin Musannaf na Abdurrazzaq da Sunan al-Kubra na Baihaqi, ke cewa nakan bar layya duk da cewa ina da wadata. Wa inni la musir, wa inni la ada'u udhiya, wa inni la musir. Nakan bar layya duk da ina da wadata don gudun kada makota su ganni su ɗauka cewa layyar wajibi ne a kaina. Saboda haka dan mutum yana da hali bai yi layya ba, ba wai laifi wa Allah ba, amma da zai iya taimaka wa talakawa kuma wannan kaga yayi koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yana da ladan waɗanda suka yi koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Akwai yake wannan ke cewa akwai waɗanda suke yanka zakara da cewa sun yi layya, idan an tambaye su ce ai Abu Huraira ya taɓa yin layya da zakara.
Ban san Abu Huraira ba, na san dai cikin malamai akwai wanda ya ce kowace dabba har tsuntsu duk zaka iya layya da shi, kuma Ibn Hazm ya faɗi haka cewa Bilal yana cewa zai iya layya ko da zakara ne. To amma dai abin da yake sahihi, Alkur'ani ya nuna, sannan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna ana yin layya ne da bahimatul an'am. Bahimatul an'am ala ma razaqahum min bahimatul an'am. Saboda bahimatul an'am su kuma su ne waɗannan dabbobi da Allah ya faɗa a cikin suratul an'am, thamaniyata azwaj, thamaniyata azwaj min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'iz ithnayn, har zuwa ƙarshen, min al-ibil ithnayn wa min al-baqar ithnayn, har zuwa ƙarshen ayar. Saboda waɗannan su ne bahimatul an'am. Bahimatul an'am tsuntsaye ba su shiga ba. Don haka ra'ayin Ibn Hazm da waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi mai rauni ne, cewa ana iya yi da a cikin dabbobin bahimatul an'am ɗin ma sai sun cika wasu shekaru kamar yadda muka sani.
To sai saƙon Murtala, shi kuma yake cewa shi menene matsayin jami'in tsaro ko kuma ma'aikacin da bai samu sallar Idi ba saboda yana wurin aiki?
To ban gane yana gurin aiki ba, ma'ana Ma'ana aikin da ya shafi tsaron rayukan musulmi da abin nan.
aiki ya hana shi.
Idan wannan ne ba yana da ladan gwargwadon niyyarsa, wato abin da zai yi ba zai yi ya bashi ba. A barinsa da wannan aikin zai iya shigar da musulmi da saukakin al'umma cikin matsala. Ce duk wani ɗan sanda ya je ya tsaya a filin idi a yi sallah da shi, kaga zai wahala. Kuma aka samu haka to barayi gashi akwai ma 'yan tsaron ana ta fama da su, bare kuma aka ce duk jami'an tsaro yau ba sa aiki, duk suna ka san abin ba zai yi kyau ba. So haka akwai buƙatar aikin su dole, kamar likitoci a asibitoci ana buƙatar su a asibiti saboda wasu mara lafiyan da ake kansu suna buƙatar tiyata, wasu suna buƙatar. Don haka su ma suna da lada gwargwadon yadda suke da niyyar yin wannan sallah, amma aikin musulmi ya hana su, aikin da ya zama wajibi a kansu ya hana su. Wannan za su samu lada insha Allahu kamar sun je sun yi ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a lokacin ya fita yaƙi tare da sahabbansa, yake cewa mun baro wasu mutane a Madina, ba inda kuka ba kwarin da kuka gangara ko tudun da kuka taka face suna tare da ku. Annabi ya ce ba komai ya hana su ba su kasance tare da mu sai uzuri. Saboda haka duk wanda uzuri ya hana shi aikata wani alkhairi tare da yana da kyakkyawan niyyar aikatawa, to zai zama ya yi tarayya da waɗanda suka aikata cikin lada.
To sai mai sako na gaba da yake cewa malam, hukuncin wanda yake yi wa iyayensa layya duk da cewa sun rasu, kowace shekara yana musu layya, wani hukuncinsa?
Mun faɗi wannan cewa wannan baya daga cikin abin da yake shar'antacce, da cewa ba za mu ce ko ba za su samu ladar wannan ba, amma dai Abinda muka sani dai a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wannan. Mun faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu lokacin da wasu daga cikin matansa sun koma ga Allah, Khadija, Zainab bintu Khuzaima cikin 'ya'yansa, banda Fatima, duka 'ya'yansa sun mutu ne a lokacin rayuwarsa. Ga baffansa Hamza ibn Abdul Muttalib, ga wasu 'ya'yan baffanninsa irin su Ja'far da suka rasu lokacin yana duniya, amma ba mu taɓa jin yayanka wa ɗaya rago da sunan cewa layyarsa ba ne. Saboda haka inda a ce wannan mashru ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nuna shar'ancinsa akan waɗannan abin nan ɗin nasa. Saboda haka baya daga cikin koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
To sai tambaya ta gaba da take cewa yaya matsayin masu cewa za su yanka kafi zuru, kuma menene matsayin hakan?
To kafi zuru in ana nufin yanka dabbar da take kyamushashiya wacce take ramammiya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wannan cikin dabbobin da ba a layya da su, wal kasiratu allati la tunqi, ya ce da ramammiyar da ba ta da wato kitse a jikinta, bargonta ya tafi. Saboda haka in ka yanka dabbar da take kyamushashiya ramammiya, to ka yanka dabbar da ba a layya da ita, saboda haka nama kawai ka ci, ba layya kai ba. In kuma kana nufin dabba ce ta cika dukkan sharuɗan da ake buƙata, sai dai bata cika bulbul kamar da ta wani take ba, amma ba za a ganta a ce ramammiya ba ce, alkasiratul lati la tunqi, to wannan ba a cewa ka baka yi layya ba. Amma in dai irin wannan dabba ce da ta rame ta kyamushe, wannan ba layya ba ce.
To sai saƙon da ke cewa malam, shin waɗanda suka rasa sallar idi za su iya yin jam'i? Daga Abdulrazak Abdurrauf.
Sallar idi sallah ce da ake yin ta cikin jama'a, taron jama'a. Saboda haka ba sallah ce da wasu za su haɗu su ko abin nan sun kuɓuce musu ba shikenan su haɗu su yi tasu. In ta kuɓuce maka shikenan sai ka dawo gida. Akwai masu cewa za a rama, amma maganar su tana da rauni gaskiya.
Sai Hashim Sani Dan Hassan yake cewa tambayarsa ita ce ya matsayin layyar mutumin da ya fitar da rai zai yi layya, sai bayan ya yi aski ya yanke farce kuma ya samu kuɗi na yin layyar?
Ko babu komai, daman cewa aka yi kai yayi idza arada, idza dakhala al-ashr wa arada ahadukum an yudhi. Kaga yana da niyyar zai yi saboda ya san cewa ko da yana da abin layyar, ko ya tanadi kuɗin abin layyar, ko yana sa ran zai samu kuɗin abin layyar, to kada ya yanke a kai fasa ko ya taɓa wani abu na sumarsa har sai ya yi layyar. To amma wanda kwata-kwata ma bai da niyyar, saboda bai san, bai da ma tunanin zai samu abin layyar, kuma daga baya samu, wannan ba a cewa ya laifi don ya taɓa a kai fassa ko sumarsa kafin hakan ta faru.
To sai wannan shi kuma Aminu Aisar yake cewa akramakallah, shin menene matsayin matan da basu damu da layya ba kuma suna da hali?
To mun ansa ta a baya, da mata da maza duk ɗaya ne, ba ita layyar ba wajibi ba ce ga wanda yake so ya yi, in yayi ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shiga cikin tawagar waɗanda za su samu ladan wannan layya. Amma dan bai yi ba kuma ba a cewa ya yi wa Allah laifi.
To sai shi kuma ne ce assalamu alaikum malam, shin mene matsayin iyayen da suke umarta 'ya'yansu mata su riƙa sanya hijabi duk inda za su, amma idan sallah ta zo sai su ƙyale su su yi shigar marasa tarbiyya, idan aka musu magana sai su ai rana ɗaya ce kawai ba laifi? Daga Muhammad Ibn Muhammad.
Ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa mata su fita masallaci sai ya ce wal yakhrujuna tafilat, su fita ba a cikin ado ba, su fita ba a cikin ado ba. To kaga ita da za ta ce a fita rana ɗaya ce, ranar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in za a fita a fita ba a cikin ado ba, ita ta ce har ta kai hadisin Ummu Atiya da take cewa ihdana la tajidu jilbaban, ɗayar mu ba ta samun abayar da za ta sa ta fita sallar idi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lutulbisha ukhtuha min jilbabiha, yar uwarta ta ara mata hijabin, ta ara mata abayar ta sa ta fita. Ashe kaga ana son ta sa kaya na mutunci, kaya na mace na musulunci ta fita da shi. Kaga Annabi bai ce ta fita haka nan ba, ai rana ɗaya ce, sai ce lutulbisha ukhtuha min jilbabiha, yar uwarta ta ara mata jilbab, shine al'aba aba'a da za ta rufe kanta da kirjinta da shi, ta bata ta fita da shi.
Saboda haka ba daidai ba ne wata mace ta fita mutabarrija ta ce wai ta tafi ibada. Ya za ki fita kin yi shiga irin ta jahiliya kuma ki ce aikin Allah kike ko aikin addini kike ko ibada kike? Babu shakka wannan mace da ta yi wannan tana tare da shaidanu ne, kuma wannan ibada ta za ta zama mata matsala.
To sai na ce da Allah malam, daga ranar Idi zuwa yaushe ne idan mutum ya yi layya ba ta karɓu ba? Daga Abdullahi Shehu Zakar Gwarzo.
Ana fara yanka ne daga lokacin da aka gama sallar, aka yi sallamar sallar Idi. Za a fara yanka, ana da damar a yanka a wannan yinin na ranar 10 ga wata, shine ranar Idin. Idan mutum bai samu ya yi ba, kashe gari zai yi shi ma daga huɗu alfijir har zuwa faduwar rana. In bai samu ba, kashe gari zai yi har zuwa abin rana ta 13, zuwa rana ta 13 ga watan Zulhijja, zuwa faduwar rana ta 13 ga watan Zulhijja. Saboda haka kaga kana da ranar sallah, kana da ranar 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata, kana kwana 4 daga lokacin da aka yi sallama a sallar Idi, kana dama kai yanka har zuwa lokacin da rana za ta faɗi a yini na 14, wuri na 13 bayan abin nan.
To sai shi kuma Abdullahi Hamisu Awal yake cewa malam fatan alkhairi, da Allah za a iya yin layya da bunsuru?
Na'am, za a iya layya da bunsuru wanda ya cika wata 6. Na'am.
Sai Muhammad Mai Nasara Kumar ya shi kuma ya ce mene hukuncin mutumin da yake da halin yin layya kuma ya ƙi? Wannan tuni ma malam ya amsa ta. Sai Mustapha Sarki Ahmad shi ma yake cewa malam tambaya ta ita ce ya matsayin layyar waɗanda suka ƙi zuwa masallacin Idi, shin hakan zai iya taɓa ladansu na layya?
Layyarsu tana nan. Zuwa sallar Idi malamai sun saɓani kan wajabcinta ko rashin wajabcinta. Wasu daga cikin malamai suna wajabta ta, kamar Abu Hanifa yana wajabta fita sallar Idi, wanda shine sabon Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, saboda duk dalilai suna nuna wajabcinta, har ta kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fitar da kowa da kowa, da maza da mata da yara da masu haila masu fita, har ma wanda ba ta da abin da za ta yi lullubi da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yar uwarta ta ara mata. Kaka duk wannan yana nuna sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa barin fita sallar Idi ba a rayuwarsa kakaf har ya koma ga Allah. Wannan ta sa wasu suka ganin fita sallar Idi wajibi ne. To amma wannan wajabcin ta ba zai shafi ingancin wato layyar ba, ba wai sharaɗi ne in layyar mutum ba za ta inganta ba sai in yayi sallar Idi. Saka dan bai je sallar Idi ba, to layyarsa ba za a ce layyarsa ba ta yi ba, layyarsa tana nan ta yi. Maganar kuma sallar Idi wani wata magana ce daban. Ga waɗanda suke ganin wajibi ce za su ce yayi zunubi sai ya istighfari. Ga waɗanda kuma suke ganin sunna ce mu'akkada za su ce to ya bar sunna ya rasa wannan ladan. Ga waɗanda suke ganin fardu kifaya ce za su ga cewa tunda wasu sun je dan shi bai je ba, ba ya da laifi, sun ɗauke masa.
Sai saƙon Abba Lawan Hassan yake cewa malam limami ne a sallar Idi yana yin kabbara farko sai ya fara karatu bai tuna ba sai da ya gama karanta Fatiha, shin wai yaya zai yi?
Ina mamu? Ai ba zai yi kabbara farko ba kuma ya kama karanta Fatiha ba a tuna masa ba. Saboda mamu za su tunatar da shi. Idan kuma har aka kaddara mamu ba su tunatar da shi ba har ya karanta Fatiha ya yi sujada ya ɗago ya taso ya yi abin nan, ba a cewa sallar ta ɓaci, sallar idan su ta yi, sai dai kuma ta samu rashin kamala ta sunna.
To sai na ce malam ya halatta uba ya ba wa ɗansa fatar abin yankansa ya sayar ya ci kuɗin? Daga Umar Faruku Gaya.
Idan ya sa shi cikin waɗanda ya yi tarayya da su a cikin layya, kai ya ba shi in har yana cikin. Amma in shi ma ya tashi layyar can daban, yana da ya yanka rasan kuma ya ɗauki fata ya bashi wannan abin nan. Amma in har yana cikin 'ya'yansa waɗanda su ma suka yi abin nan layyar, to kai ya sayar.
To sai Muktar Mu'az Sharaɗa yake cewa in mutum ya layya, kowane sashi na jikin dabbar za a iya gasa masa ya ci idan ya dawo daga masallaci, ko kuma akwai inda aka fi so?
Ci aka kawai ya ci daga naman layyarsa.
Sai Abbas Adamu shi kuma yake cewa me matsayin wanda suka sayi rago su biyar don su yi layya? Wannan ma dai
A ba ta yi ba, layyar rago ba a tarayya, sai dai kawai ku ci balangu.
To sai shi kuma Ibrahim Adam yake cewa shin layya wajibi ce?
Layya ba wajibi ba ce.
Wani kuma yake cewa, malam, menene hukuncin mutumin da ya zo sallar Idi amma bai samu sallar ba, kuma yaya zai yi? Shi kaɗai ne zai yi ko kuwa kawai?
Shi kenan, ta faɗi da kansa a magana mafi inganci, na bai samu yayi ba shi kenan.
Sai shi kuma Rabi'u Tanko yake cewa, malam, bayan bismillah akwai wata addu'a da ake idan an zo yanka abin layya?
Daman abin da kawai shine Allahumma taqabbal hadha minni, ka faɗi kanka, wa min ahli baiti wa min ummati Muhammad, in kana son ka ci tarayyar wasu cikin wannan aiki na layya.
To sai wannan tambayar kuma take cewa, menene abin da aka fi so wanda zai yi layya ya lazumta?
Shine ya kiyaye kada ya yanke wani abu na aka yi fassa, kada ya taɓa wani abu na gashinsa, sannan kuma layyar da zai iya sa Allah a zuciya, ya yi don Allah, ba don birgewa ba, ba don ya nuna mutane shi yana da dukiya ba, saboda haka zai iya yanka abin da duk unguwar ba wanda ya yanka kamar nashi.
To sai Nazifa Abdullahi Isa shi kuma ya ce, suwa da walayya ta halatta a kansu, kuma suwa ake rabawa naman, sannan ya halatta a baiwa mahauci wani ɓangare daga cikin naman a matsayin ladan aikinsa?
Duk wani wanda yake da damar ya yi layya yana iya yin layya. Duk wani musulmi yana da damar ya yi layya, namiji ne ko mace ne, yaro ko babba ne. Sannan kuma wani menene gabar ta biyu?
Gaba ta biyu ta suwa ake rabawa, sai gaba ta ƙarshe.
Allah ya fakulu minha wa atimul ba'is al faqir, wanda yake mabukaci da shi baya da abin yin layya, to shi ma a taimaka masa a ciki.
Sai ya ce kuma ya halatta a baiwa mahauci wani ɓangare na abin layya a matsayin ladan aikinsa?
A'a, bai halatta ba a biya mahauci daga cikin dabbar layya ba, sai dai a biya shi kuɗinsa, sannan kuma ana iya bashi wani abu a matsayinsa na mabukaci.
To ma ina ganin iyakacin tambayoyin da za mu iya ɗauka kenan a cikin wannan shirin namu. Da aka masu aro, a madadin she malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin Musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ya samu dama domin amsa waɗannan tambayoyi, musamman waɗanda suka shafi wannan lokaci da muke ciki na wato kwanaki 10 na ƙarshe na watan Zulhijja, da kuma batun sallar layya da kuma yankan layya wato da Idi. A madadin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, wato Aminu Ibrahim Umar, Awal Muhammad Abdullahi da kuma Mujahid Jafar, sai Bashir Idris Ungogo, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku a cikin wannan shirin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم.
All across ocean and land.